Masana suka ce duk wanda ya mallaki abubuwa guda uku amma bai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, yadda yake jin cewa ya gamsu a cikin rayuwa, ya samu abin da yake so ba, so babu wani abu a duniya da zai kwantar masa da hankali da zai nitsar da shi, sai dai ma ta ƙarin samun tashin hankali a cikin rayuwarsa. Ko da ku ya tara dukiya mai ɗimbin yawa, ko da ku ya tara gidaje masu ɗimbin yawa, ko da ku yana da matsayi mai girma a cikin al'umma. Waɗannan abubuwa guda uku sun zo su ne a cikin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari ya rawaito, wanda yake cewa: "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha." Manzon Allah yake cewa duk wanda ya waye gari yana mai aminci a cikin iyalansa. Wasu malamai suka fassara da cewa yana mai aminci a gun da ke ba a yaƙi, babu wani tashin hankali. Sa'an nan na biyu ya zamanto mu'afan fi badanihi, Allah ya bashi lafiya a jikinsa. Sannan na uku ya zamanto indahu qutu yawmihi, yana da abun da zai ci a wannan rana, a fa iya rana ɗaya. That means washe gari bai san abun da zai ci ba, ba shi da dukiya, ba shi da abincin da zai ci gobe, ba shi da abincin da zai ci washe gari. To idan mutum ya tara waɗannan abubuwa guda uku, Manzo Allah yake cewa kamar an tattaro masa duniya ne gaba ɗayanta an bashi. Babu wanda zai kashi jin daɗi, babu wanda zai kashi murna, amma fa idan har ya san abin da yake yi. Shi yasa Imamul Ghazali da yake sharhi akan wannan hadisi sai yake cewa duk wanda aka bashi waɗannan abubuwa guda uku, to an bashi duniya gaba ɗaya. Sa'an nan kuma in mai hankali na waɗannan abubuwan za su bashi nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai zamanto productive, wanda zai iya ƙirƙiro wani abu a duniya wanda zai amfanar ma da duniya gaba ɗayanta, balle kuma shi karan kanshi. Amma abin mamaki yanzu sai ga cewa yanda rayuwar mu take shine, mutum idan ya samu waɗannan abubuwan yana ganin cewa shi bashi da komai, saboda haka hankalin shi a tashe ke, bashi da kuɗi, bashi da dukiya, bashi da abinci, bashi da komai. Sai kaga cewa bashi da nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai zamanto productive, bai da nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai sa shi zamanto innovative, ba shi da kwanciyar hankalin da zai sa ya zamanto creative, balle ma ya amfani kanshi. Kai ɗan hanyoyin neman kuɗi ma da hanyoyin karatu da zai buɗe wa kansa ta hanyar amfani da kwakwalwar nasa, a'a, kwakwalwarsa ta toshe sakamakon tunanin ya za a yi samu abinci a ta hanyar bara, a ta hanyar maula. Maimakon ya tsaya ya nutsu ya kwantar da hankalin shi, tunda da Allah ya bashi abin da zai ci yau kam, to ya tsaya mana. Ga opportunities a duniya da yawa Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo maka su, ka san yadda zaka amfanar da kanka ma ka kasa. Ta ya kuma za a shiga cikin maganar Imamul Ghazali da yake cewa in har ka samu waɗannan, zaka iya ƙirƙiro abin da zai amfani duniya ma gaba ɗayanta? Masana suka ce duk wanda ya mallaki abubuwa guda uku amma bai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, yadda yake jin cewa ya gamsu a cikin rayuwa, ya samu abin da yake so ba, so babu wani abu a duniya da zai kwantar masa da hankali da zai nitsar da shi, sai dai ma ta ƙarin samun tashin hankali a cikin rayuwarsa. Ko da ku ya tara dukiya mai ɗimbin yawa, ko da ku ya tara gidaje masu ɗimbin yawa, ko da ku yana da matsayi mai girma a cikin al'umma. Waɗannan abubuwa guda uku sun zo su ne a cikin hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari ya rawaito, wanda yake cewa: "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha." Manzon Allah yake cewa duk wanda ya waye gari yana mai aminci a cikin iyalansa. Wasu malamai suka fassara da cewa yana mai aminci a gun da ke ba a yaƙi, babu wani tashin hankali. Sa'an nan na biyu ya zamanto mu'afan fi badanihi, Allah ya bashi lafiya a jikinsa. Sannan na uku ya zamanto indahu qutu yawmihi, yana da abun da zai ci a wannan rana, a fa iya rana ɗaya. That means washe gari bai san abun da zai ci ba, ba shi da dukiya, ba shi da abincin da zai ci gobe, ba shi da abincin da zai ci washe gari. To idan mutum ya tara waɗannan abubuwa guda uku, Manzo Allah yake cewa kamar an tattaro masa duniya ne gaba ɗayanta an bashi. Babu wanda zai kashi jin daɗi, babu wanda zai kashi murna, amma fa idan har ya san abin da yake yi. Shi yasa Imamul Ghazali da yake sharhi akan wannan hadisi sai yake cewa duk wanda aka bashi waɗannan abubuwa guda uku, to an bashi duniya gaba ɗaya. Sa'an nan kuma in mai hankali na waɗannan abubuwan za su bashi nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai zamanto productive, wanda zai iya ƙirƙiro wani abu a duniya wanda zai amfanar ma da duniya gaba ɗayanta, balle kuma shi karan kanshi. Amma abin mamaki yanzu sai ga cewa yanda rayuwar mu take shine, mutum idan ya samu waɗannan abubuwan yana ganin cewa shi bashi da komai, saboda haka hankalin shi a tashe ke, bashi da kuɗi, bashi da dukiya, bashi da abinci, bashi da komai. Sai kaga cewa bashi da nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai zamanto productive, bai da nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai sa shi zamanto innovative, ba shi da kwanciyar hankalin da zai sa ya zamanto creative, balle ma ya amfani kanshi.
Kai, ɗan hanyoyin neman kuɗi ma da hanyoyin karatu da zai buɗe wa kansa ta hanyar amfani da kwakwalwar nasa, a'a, kwakwalwarsa ta toshe sakamakon tunanin ya za a yi samu abinci a ta hanyar bara, a ta hanyar maula. Maimakon ya tsaya ya nutse, kwantar da hankali shi, tunda da Allah ya bashi abin da zai ci yau kam, to ya tsaya mana. Ga opportunities a duniya da yawa, Allah madaukakin sarki ya kawo maka su, ka san yadda zaka amfanar da kanka ma ka kasa. Ta ya kuma za a shiga cikin maganar Imam Ghazali da yake cewa in har ka samu waɗannan, zaka iya kirkiro abin da zai amfani duniya ma gaba ɗayanta? Masana suka ce duk wanda ya mallaki abubuwa guda uku amma bai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, yadda yake jin cewa ya gamsu a cikin rayuwa, ya samu abin da yake so ba, so babu wani abu a duniya da zai kwantar masa da hankali da zai nitsar da shi, sai dai ma ta ƙarin samun tashin hankali a cikin rayuwarsa. Ko da ku ya tara dukiya mai ɗimbin yawa, ko da ku ya tara gidaje masu ɗimbin yawa, ko da ku yana da matsayi mai girma a cikin al'umma. Waɗannan abubuwa guda uku sun zo su ne a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari ya rawaito, wanda yake cewa: "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha." Manzon Allah yake cewa duk wanda ya waye gari yana mai aminci a cikin iyalansa. Wasu malamai suka fassara da cewa yana mai aminci a gun da ke ba a yaƙi, babu wani tashin hankali. Sa'an nan na biyu ya zamanto mu'afan fi badanihi, Allah ya bashi lafiya a jikinsa. Sannan na uku ya zamanto indahu qutu yawmihi, yana da abun da zai ci a wannan rana, a fa iya rana ɗaya. That means washe gari bai san abun da zai ci ba, ba shi da dukiya, ba shi da abincin da zai ci gobe, ba shi da abincin da zai ci washe gari. To idan mutum ya tara waɗannan abubuwa guda uku, manzo Allah yake cewa kamar an tattaro masa duniya ne gaba ɗayanta an bashi. Babu wanda zai kashi jin daɗi, babu wanda zai kashi murna, amma fa idan har ya san abin da yake yi. Shi yasa Imamul Ghazali da yake sharhi akan wannan hadisi sai yake cewa duk wanda aka bashi waɗannan abubuwa guda uku, to an bashi duniya gaba ɗaya. Sa'an nan kuma in mai hankali na waɗannan abubuwan za su bashi nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai zamanto productive, wanda zai iya ƙirƙiro wani abu a duniya wanda zai amfanar ma da duniya gaba ɗayanta, balle kuma shi karan kanshi. Amma abin mamaki yanzu sai ga cewa yanda rayuwar mu take shine, mutum idan ya samu waɗannan abubuwan yana ganin cewa shi bashi da komai, saboda haka hankalin shi a tashe ke, bashi da kuɗi, bashi da dukiya, bashi da abinci, bashi da komai. Sai kaga cewa bashi da nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai zamanto productive, bai da nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai sa shi zamanto innovative, ba shi da kwanciyar hankalin da zai sa ya zamanto creative, balle ma ya amfani kanshi. Kai, ɗan hanyoyin neman kuɗi ma da hanyoyin karatu da zai buɗe wa kansa ta hanyar amfani da kwakwalwar nasa, a'a, kwakwalwarsa ta toshe sakamakon tunanin ya za a yi samu abinci a ta hanyar bara, a ta hanyar maula. Maimakon ya tsaya ya nutse, kwantar da hankalin shi, tunda da Allah ya bashi abin da zai ci yau kam, to ya tsaya mana. Ga opportunities a duniya da yawa, Allah madaukakin sarki ya kawo maka su, ka san yadda zaka amfanar da kanka ma ka kasa. Ta ya kuma za a shiga cikin maganar Imam Ghazali da yake cewa in har ka samu waɗannan, zaka iya kirkiro abin da zai amfani duniya ma gaba ɗayanta? Masana suka ce duk wanda ya mallaki abubuwa guda uku amma bai samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba, yadda yake jin cewa ya gamsu a cikin rayuwa, ya samu abin da yake so ba, so babu wani abu a duniya da zai kwantar masa da hankali da zai nitsar da shi, sai dai ma ta ƙarin samun tashin hankali a cikin rayuwarsa. Ko da ku ya tara dukiya mai ɗimbin yawa, ko da ku ya tara gidaje masu ɗimbin yawa, ko da kuwa yana da matsayi mai girma a cikin al'umma. Waɗannan abubuwa guda uku sun zo su ne a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Bukhari ya rawaito, wanda yake cewa: "Man asbaha aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha." Manzon Allah yake cewa duk wanda ya waye gari yana mai aminci a cikin iyalansa. Wasu malamai suka fassara da cewa yana mai aminci a gun da ke ba a yaƙi, babu wani tashin hankali. Sa'an nan na biyu ya zamanto mu'afan fi badanihi, Allah ya bashi lafiya a jikinsa. Sannan na uku ya zamanto indahu qutu yawmihi, yana da abun da zai ci a wannan rana, a fa iya rana ɗaya. That means washe gari bai san abun da zai ci ba, ba shi da dukiya, ba shi da abincin da zai ci gobe, ba shi da abincin da zai ci washe gari. To idan mutum ya tara waɗannan abubuwa guda uku, manzo Allah yake cewa kamar an tattaro masa duniya ne gaba ɗayanta an bashi. Babu wanda zai kashi jin daɗi, babu wanda zai kashi murna, amma fa idan har ya san abin da yake yi. Shi yasa Imamul Ghazali da yake sharhi akan wannan hadisi sai yake cewa Duk wanda aka bashi waɗannan abubuwa guda uku, to an bashi duniya gaba ɗaya. Sa'an nan kuma in mai hankali na, waɗannan abubuwan za su bashi nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai zamanto productive, wanda zai iya ƙirƙiro wani abu a duniya wanda zai amfanar ma da duniya gaba ɗayanta, balle kuma shi karan kanshi. Amma abin mamaki yanzu sai ga cewa yanda rayuwar mu take shine, mutum idan ya samu waɗannan abubuwan yana ganin cewa shi bashi da komai, saboda haka hankalin shi a tashe ke, bashi da kuɗi, bashi da dukiya, bashi da abinci, bashi da komai. Sai kaga cewa bashi da nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai zamanto productive, bai da nutsuwa da kwanciyar hankalin da zai sa shi zamanto innovative, ba shi da kwanciyar hankalin da zai sa ya zamanto creative, balle ma ya amfani kanshi. Kai, ɗan hanyoyin neman kuɗi ma da hanyoyin karatu da zai buɗe wa kansa ta hanyar amfani da kwakwalwar nasa, a'a, kwakwalwarsa ta toshe sakamakon tunanin ya za a yi samu abinci a ta hanyar bara, a ta hanyar maula, maimakon ya tsaya ya nutsu ya kwantar da hankalin shi, tunda da Allah ya bashi abin da zai ci yau kam, to ya tsaya mana. Ga opportunities a duniya da yawa, Allah madaukakin sarki ya kawo maka su, ka san yadda zaka amfanar da kanka ma ka kasa. Ta ya kuma za a shiga cikin maganar Imam Ghazali da yake cewa in har ka samu waɗannan, zaka iya kirkiro abin da zai amfani duniya ma gaba ɗayanta?